Baba Suda, Sarkin Labari.
Idan ya shigo hannuwa suna dukan cinya ko oho, amma idan ya shigo da babban leda.
Ai tun a bakin ƙofar gida ma za ka ji ana cewa sannu da zuwa, da fatan ba wanda ya bata maka rai. Ana yi ana ɗan kallon wannan bakan leda.
A hannu guda kuma, bayan mai kashe murya tana yi marmara ba da hubbi.
Za ka lankwasar da murya. My sweetie, my hubby.
Akwai kuma mai tarbarsa da kwalliyar jambaki.
Ni mijina ma'abocin son ka sa masa jambaki ne, yana son jambaki shi da jagira.
Gani yayi yana so aka kuma ba shi dama ya fito a yi auren, amma kuma da ya tashi fitowa sai aka yi zargin ya fito da taɓarya.
Kawai sai gani na ya juyo ya ɗauki taɓarya ya maka ƙanina, ɗayan ma ya maka mai sumar da shi.
Mutumin nan da aka ba shi leman ɓawo aka yi masa shafi mulera har ma kuma aka yi ‘'yar ƙuran dawo mara da abinsa a gaban alƙali abin ya faskara. To, a yau fa ya wayi gari sun dawo, ku dai kawai, ku dakace mu ɗan kaɗan ba da yawa ba. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wanda gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikin jerin gwanar rahotannin da shirin na Larabar ya samu. Za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta shirya gurfanar da malamin makarantar na Abdulmalik Tanko da mutum biyu a gaban babban kotun jihar. Barista Aisha Mahmud ce ta jagoranci tawagar lauyoyin gwamnati zuwa kotun magistrate mai lamba 12 domin sanar da mutanen cewa tuni an kammala shirya takardun gurfanar da su a gaban Justice Usman na Abba na babbar kotun jiha mai lamba 5. Wannan ma labaran daga kotu ne, inda kotun magistrate mai lamba 58 ta ɗage zamanta na gobe 3 ga wata a kunshin zargin da 'yan sanda suke yi wa injiniya Mu'azu Magaji ɗan Sarauniya. Ana dai zargin ɗan Sarauniya da laifin cin zarafin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mai shari'a Aminu Gabari ya ɗage zaman daga 3 ga wata zuwa 4 ga wata sakamakon yanayin tsaro, kuma a ranar 3 ga watan ne za a ci gaba da shari'ar Abdul Jabbar Nasiru Kabara. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce har yanzu bata samu wata takarda da take alamta babban zaɓen ƙasa na jam'iyyar APC ba. Jami'in yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe na hukumar, Mr. Festus Okoye, shine ya sanar da hakan yayin wata ganawa da jaridar Punch. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Rabi Ahmad da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin yadda iyaye mata suke shan fama wajen ɗawainiya da ƙananan yara.
Sakon farko cewa yake Allah ya saka wa iyayenmu da alheri, in ji Sunusi Jauro. A gaskiya iyayenmu mata, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Sako daga Musa A. Kalamun Layi Ja'in. Shi kuwa Musbahu Bargo Inusawa cewa yake mata suna ƙoƙari da yara. Allah sarki mahaifiya. Sako daga Ubale United Farawa. A gaskiya mata ku yi haƙuri, in ji Ahmad Kanti Unguwa Uku. Iyaye suna ƙoƙari wajen renon 'ya'yansu, in ji Abban Salim Rigar Doka Kura. Allah sarki uwa, ina miki fatan alheri, in ji Garba Ja'in.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun irin salo da dabarun da mata kan yi wajen karɓar abin hannun maza, ko dai tsakanin uwar gida da mai gida ko kuma ‘yar budurwa idan tana so za ta wanki bebi. Farawa da ɓangaren ma'auratan, inda wata ta gaya wa Salma Hamisu Musa cewar ita da ta ga ya dawo take kashe masa murya ta ce masa marhaba bika ya hayati.
Ya hayati, ina dan wasa haka da dariya, zan yi ƙoƙari in karɓi ledojin da ya shigo da shi, in kai shi gurin zama na ajiye shi, sai in kawo mishi ruwa mai sanyi ko lemo. Idan na ga ya dawo a cikin farin ciki, to a lokacin zan samu damar da zan tambaye shi abin da nake buƙata. Amma idan na ga ya dawo rai haka irin a ɓace, zan yi ƙoƙari ne in ga na sauke shi daga wannan ɓacin rai da yake ciki, sannan in miƙa tawa buƙatar.
Ita kuwa wata cewa ta yi na ta mijin kwalliyar jan baki yake so.
Ni mijina ma'abocin son ka sa masa jambaki ne, yana son jambaki shi da jagira. Ya zo ya same ni da wannan jambaki da jagira.
To shi kuwa wani magidanci azantawarsu da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da kuma Hassan Mamuda ya cewa ya yi irin wancan ɗin fa ba kullum ba ne, domin aran da ake ta taɓarza ba wani zancen kwalliyar jan baki ko wata jagira. Wa yake ma wani zancen kashe murya a kira ka da habibi haka kawai za ka ji an kira ka gandandan a tsaitsaye.
To shine ba za a kira suna ba, duk magana za a yi za a yi, amma aka ce abba aka riƙo ma hannu aka zanar da kai, to akwai wani dan abu da ake so za a tambaye ka. Eh, a lokacin an tarare ni an kawo min ruwa na sha, sannan sai aka tambaye ni abba da Allah kaza da kaza da kaza, na ce to ba matsala insha Allah.
To akwai faɗan uwan ɗayan wanda shi ma idan ya shigo gida hannuwa suna dukan cinya ko oho, amma idan ya shigo da babbar leda.
Ai tun a bakin ƙofar gida ma za ka ji ana cewa sannu da zuwa, ka zawo lafiya, ya hanya, ya aiki, da fatan ba wanda ya bata maka rai. Ana yi ana dan kallon wannan bakalle da saboda a dan duba a gani ko ka shigo da mai a ciki, ka da ka gaji, bari a kai maka ruwan ka kafin ka fito, a dan duba leda, a dan zuba maka abinci a waye. In dai kana son kulawa a gurin mata, musamman a wannan lokacin, gaskiya a ce gidanka ana dan samun yan leda mai mai.
To a ɓangaren ‘yan matan kuwa wata ta faɗawa Nafisa Ahmad cewar ita idan tana da tata buƙatar, wai kashewa nata saurayin murya take yi ta kira shi da mai habibi kuma mai suwiti.
Za ka lankwasar da murya, my sweetie, my hubby, ka kwantar da kanka, ka yi mai kalamai masu daɗi, habibi ko sweetie ko kuma dai sunan da ma bai ma taɓa jin shi ba, to ta nan za ka iya karɓa abu daga wajen shi.
To wani saurayin fa ya ce tasa budurwar da gyatuminta ma ta kira shi.
Wallahi kai tsaye ta iske na tace haba babana.
To an bata a lokacin?
Wallahi da gudu ma.
Saboda me?
Sauri wallahi na bata. Saboda wannan sunan babana Allah na tuba ko waje babana ai dole ya dan ɗauka ba ko bai ne ba.
Suna ya ja har an ɗauka.
Wallahi ya ja hankali na hannun ɗauka na bata.
To wata dai ta ce, ai dama duk namijin da ya ji wannan daɗin murya dole ma ya bayar, sai dai kawai idan yana da ɗan banzan wayan gaske.
Sai dai gaskiya dama mai shegen wayo, mai son abin hannun nasa, to shine dai za a yi mai haka ya ƙi amincewa.
A ra'ayin wata kuwa irin wannan salo wai kawai na wayan cutar maza ne.
Dama kina ji za ta cuci namiji, za ta zauna tana kashe mai yan muryan nan suna yi wa namiji, shi kuma namiji wannan abin shi yake sawa bai ma san lokacin da zai ba da kuɗin ba.
Kaji kike kuma, ina fazancen wayo ai duk a cikin faranta wa juna da kyautatawa ne. Haka Malam Aminu Kidir ya faɗa a mahangar addinin Musulunci.
Lokacin da mace ta yi magana mai daɗi ga mijinta ya ɗau wani abu ya bata, wannan babu komai. Lokacin da wata budurwa wacce za ta auri wani mutum ta yi magana gare shi mai daɗi har ya ji daɗi ya ɗauki wani abu ya bata, wannan duk shari'a ta haka ma take so. Amma na ukun shine macen da ta san ba auren saurayi za ta yi ba, yaudarar shi take kai tsaye. Wata an sa mata lokacin aure kuma kaga tana bin shi tana masa abubuwa na kissa yana ɗaukar kuɗi ya bata, wannan zai iya bayuwa zuwa cin dukiyar mutane ta hanya maras kyau wacce Allah maɗaukakin sarki kuma zai tambayi mutum ranar alkiyama yayin ya ci.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma mutumin nan ne da aka ba shi lemon ɓawo ya sha aka yi masa shafi mulera, har ma aka yi ‘yar ƙuran dawo mara da abinsa a gaban alƙali abin ya faskara, a yau kuma ya wayi gari abubuwan sun dawo, to ma ɗaya ji ko ta yaya, Abubakar Saba gare ka.
Tun a baya dai babbar kotun shari'ar musulunci da ke zaman takafin mai yaƙi a ƙaramar hukumar Kiru ƙarƙashin mai shari'a Sani Salu ta yi umarnin Nuhu Isa Gwarmai wanda ake zargin ya rasa makarfafar tasa da ya je ya nemi magani, kasancewar wanda ake tuhumar ya kasa dawo masa da ita. Hakan ce ma ta sa wanda ya belin wanda ake zargin ya kawo mai maganin, har ma kuma yanzu hakan ta dawo. An dai sa wannan rana ne don ci gaba da shari'ar, amma wasu dalilai suka sa aka ɗaga zuwa rana ita yau.
Shi kuwa shugaban kamfanin na ruwan leda mai suna Akaram Abdulhadi Abdullahi Makama garzayawa ya yi babbar kotun jiha mai lamba 17 da ke zamanta a Miller Road ƙarƙashin mai shari'a Maryam Ahmad Sabo ta hannun lauyansa da nufin a dakatar da ƙungiyar masu sai da fiye wata ta jihar Kano da ƙarfe masa kamfani ko kuma hana sai da ruwan ba tare da yayi ƙari ba. Hakan dai ya biyo bayan ƙari da masu fiye watan suka ce a yi, shi kuma yake ganin cewar hakan bai kamata ba, musamman duba da yadda ake fama da matsalar tattalin arziki. Kotun dai ta ce a dakata har sai ta kammala shari'ar, an kuma sanya rana don ci gaba. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To za mu ɗan tsayirta mu huta alabashi sai mu dawo daga baya. To a nan kuma wani matashi ne Aliyu Isiyaku Rimin Kebe, ya ga wata zan kaɗe ɗiyar budurwa ya kuma ce yana so, aka ba shi dama ya fito a yi auren. Amma kuma da ya tashi fitowa sai kawai aka yi zargin ya fito da taɓarya. Ya kuma ringa kwantare yayyanta har ma sai da gyatuminta ya so ya samu rabansa, da ƙyar yayanta Mubarak Rabi'u ya shiga tsakani.
Muka ba shi dama ya turo gidan mu a magana aure, ya ki. Muka ƙara ba shi dama bayan yarinyar ta yi tafiya ta dawo ta samu miji, sai ya nemi lambar saurayin nata na Katsina ya kira ta ce gidan nan ba su da tarbiyya, sun kai ni ga hukuma, sun yi ƙara ta, kuma ba abin da ban yi da yarinyar nan ba.
Yanzu ita wannan magana ta duka da taɓarya, menene ya faru?
Yayansa ne je ya sami babana har cikin gida ya zazzage shi, sai nake masa gargaɗi. Shi kuma ƙaninsa kawai sai gani na ya juyo ya ɗauki taɓarya ya maka ƙanina, ya kwantar da shi, ɗayan ma ya maka mai sumar da shi. Muka ɗauke ranga-ranga muka fita police station.
To jakadan labarin dai Yusuf na Daba Ismail ya rawaito cewa an gurfanar da matashin a kotun shari'ar Musulunci da ke Ungwaggo ƙarƙashin mai shari'a Mansur Ibrahim Bello, wanda bayan an karanta masa tuhumar nan take ya amsa, aka kuma kafa masa shaidun ikirari. Kafin daga bisani kotun ta yi masa ɗaurin watanni 6 ko kuma zaɓin tara ta ₦20,000, sai kuma kuɗin magani da zai biya 5,000.
Kotu don Allah ta taimaka ta duba al'amuran nan, dan ni ban yi niyyar da na yi ne na cutar da ko rayuwar wani, na yi ne da in kare kaina.
Su wannan kuɗaɗe da aka saka maka na tara za ka iya biyan su?
Gaskiya ai dai ko daga dai gurin babanmu.
Shi yanzu baban naku ya san halin da ake ciki?
Eh, ya san.
To mu dai mun tsaya iya ta malam wadda ba ta wuce ala kyauta, kuma gani gawa ne aka ce ayya ishuwa na tsoron Allah. Ko da dai su kuma wasu matasan Yusuf Ƙwaro da kuma Lawan ɗan ƙararrami ɗan layin jahannama a unguwa uku, gargaɗin su bai shige su ba, tunda dai an yi zargin dilolin madarar su kudayen ne da tabar wiwi.
Lawan ɗan ƙararrami, unguwa kula yanzu jahannama, madara nake sayarwa da ƙwaya.
Shi kuma wannan fa me yake sayarwa?
Wiwi.
To wannan wuƙar fa da muka samu?
Ta wuce.
To kwamandan ‘yan bijilante ɗin da suka yi wannan kamu, Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari, ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi yadda za su yi da matasan.
Da mutanen anguwa suke korafi ana taruwa a wurin ana shaye-shaye, kuma wannan shine dilan da yake tara mutanen. Wani ma ya shigo mana da korafi da cewa rannan ya dawo kasuwa aka tare shi aka ƙwace mashi waya a wuraren. Matakin da za mu ɗauka, za mu kai shi police station 'yan sanda. Shi kuma wannan mun kama shi ne makere da wiwi a jakarsa, shi ma kuma za mu kai shi hukumar 'yan sanda insha Allah.
To yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
Makon da muka yi bankwana da shi, mun ji ko me yake faruwa sararin samaniya yake caccanjawa. A wannan mako kuma, za mu ji ko me yake faruwa ake samun ɗumamar yanayi tare da masanin ƙasa da yanayi, Dr. Dalha Aliyu Sani, malami a jami'ar Dr. Yusuf Maitama Sule.
Wani abu ne kamar envelope, to a ciki akwai iska kala-kala a wurin. Wannan iskokin kowane yana da nashi yawa. To idan ya ƙaru sai ya zama akwai matsala ga wannan shi sararin samaniya. Saboda Allah subhanahu wataala da yi shi ya yi shi ƙasa da percentage ɗaya. Shi ne kika ji ana cewa ana samun ɗumaman yanayi wanda duk duniya yanzu shi ne ake maganar su akai.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To kafin mu karkare makarantar Alu English Academy da ke kan titin Zurot, Wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci a matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, har yanzu tana ɗiban ɗaliban sabon zango. Asabar da Lahadi ake yin karatun a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya akan titin Zoo Road kowane zango wata 3. Akwai ajin dare da na VIP, akwai kuma ƙwararrun haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau da yanayin da ya dace, domin koyo daga farko ko ƙwarewa a magana da rubutu a yaren Turanci a sauƙaƙe. A hanzarta aje kantinsa da raki da ke kallon gidan zu a saifon a kan ₦500 kacal. Manufar dai ita ce samar da waraka akan matsalar Turanci a sauƙaƙe. Don ƙarin bayani sai a kira lambar waya 09092822329, sai kun zo suna jira. To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.